Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci kashi na 17. Har washe gari ba da sukuni, a kuma wannan rana aka kawo mana lefe daga Bulkacuwa. Sosai aka zuba kayan lefe kamar na masu wadata. Na sani kuma ‘yan uwan ubansa ne da baba ta Bulkacuwa suka haɗa kayan. Sisinsa bai yi ciwon kai ba. Maza ne suka kawo kayan, don haka ba a gayya ba. A ƙofar dada aka taru aka gani, masu fatan alheri na yi, masu shagube na yi. Sai da ya kwana yi na a wajen dada, sannan ta sa aka kawo ƙofar mu. Hatta babanmu sai da inna ta buɗe masa kayan ya gani, ya addu'a alheri tare da faɗin, "O, haka suka yi wahala mai yawa?" Ni kuwa ko kallon kayan ban yi ba, bare na ga menene a ciki. Da yamma ina zaune ina ƙulla gogo siga, sai ga Anas ya shigo. Ya kalle ni ya ce, "Dada ta ce ki je yanzun nan." Na ɓata rai na kasa amsawa, domin na tsani na je ƙofarta, saboda dalilai masu dama. Na farko haushinta nake ji, sannan ba na son ganin mawuyacin halin da nake ganin Nasiba a ciki, domin sosai ta maƙalawa zuciyarta son Bulkacuwa. Kishi na sai ya galgala ta yake yi, duk da bata buɗe baki ta min magana ba. Sai ma murna da ta yi min na samun miji irinsa, wacce na ji kamar ta cika min wuƙa ne. Wannan shine daidan wani karkataccen wani. Sannan kuma ina sake ƙin shiga wajen dada ne saboda kada na ga Tijjani. Shi yasa ma bana zuwa gaishe ta sai hantsi yayi sosai. Gwaggo ta ce, "Je ka tana zuwa." Ya ce to, sannan ya tafi. A kan dole na ɗauki mayafina na nufi sashen dada, ina hasashen menene dalilin kira. A zauren dada na tarar da shi a tsaye, zuciyata ta tsinke sosai, na yi kamar ban gan shi ba. Na wuce da nufin na shiga cikin gidan. Ya buɗe baki ce, "Ni ne mai kiran naki ai." Na tsaya cak ba tare da na iya cewa kanzil ba. Ya saki goron numfashi kafin ya ce, "Gani ne abu ya matso kusa sosai, amma babu fahimta a tsakaninmu. Bare na san abubuwan da kike buƙata." Na ja tsaki na ce, "Auren su ake yi wa irin wannan tagomashin." Fuskarsa ta yamutse kaɗan. Ya ce, "To na biyayya fa." Nan da nan ido na ya cika da hawayen takaici. Na ya ƙasa da kaina na kasa cewa komai. Murya ba amo ya ce, "Abokina da muka yi karatu a Gaɗau gobe zai zo. Ya dame ni akan na bashi lamba amarya ko na ƙawarta, dan yanzu irin yadda ake sallama amarya da ƙawayenta a nan, da kuma abubuwan da kike buƙata." Na ja tsaki tare da cewa komai zai fito ta hannunka ko ta sanadinka, ba na son sa, ba kuma zan kalle shi ba. Ya zuba mini ido sosai cikin damuwa mai yawa. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Asiya Toro, alfarma ɗaya nake so ki min. Ko da ko ita kaɗai ce alherin da zaki min. Ki taimake ni kada ki tsinka ni. Ki yi min wannan arzikin dan Allah." Ban san ya aka yi ba, jikina ya sanyi. Musamman yadda na ga yayi kalar tausayi kamar ba Bulkacuwa ba. Na yi shiru amma fa fuskata a cinkune sosai. Ya sake cewa, "Ki bani lamba wacce zai magana da ita. Sannan idan sun zo mana ranar ɗaurin aure, kada ki wulaƙanta ni a gabansu. Na yadda bayan sun tafi ko menene ki min. Ni zan jure." Na sake galla masa harara kamar idona za su faɗo ƙasa, tare da cewa ban iya yaudara ba, ba kuma zan fara yanzu ba. Ai na sha jin kana faɗa abokan naka ba macen da zaka aure ta alhalin ba ta son ka. Ba ai macen da za ta ce ba kai mata ba, sannan ka ce sai ka aure ta. Duk wanda ya san ka ya san wannan alwashin naka. To me yasa yanzu ka yadda zaka aure ni, alhalin ka san ba son ka nake ba? Ba na farin ciki da al'amarinka gaba ɗaya. Kuka ya ƙwace min sosai. Murya ba amo ce, kadara ce ta sa hakan Asiya. Ni kaina na kasa gane kaina. Wataƙila cika bakin da nake ta yi ne ya sanya aka jarabce ni da son auren wacce ta washe ni. Wataƙila kuma Ubangiji ne zai mana wani alherin ta sanadinki, shi yasa ya jingina mini son ki mai yawa. Na sake jan tsaki na ce, "Babu wani alheri, domin da zan ga sanda zai tunkare ka, zan karkatar da shi na ba wanda suka fi ka mutunci da sona." Ya girgiza kai ya kasa magana, domin ransa ya ɓaci, idanuwansa canzawa suka yi. Tsawon sakanni bai iya cewa uffan ba, ne kuma sai fama nake da ƙuncin zuciya. Sai kuma yanayinsa ya sa na ji babu daɗi, domin dai yadda na tsane shi, sai na ji ya ɗan bani tausayi kaɗan. Wani haka baban Marina ya dawo, ya zo wucewa ta babban zaure, ya hango mu a zauren dada. Yana kallon yadda yake murmushi yana amsa gaisuwar Bulkacuwa da walwala. Ni kaina a wannan lokacin ya sace da fushin da yake yi da ni, domin da murmushi a fuskarsa ya amsa barka da zuwan da na yi masa. Har yana faɗin, "Sannun ku ya bi." Kunya ta sa ni saurin shigewa wajen dada.
Sai cewa ya dawo ku ci gaba da tattaunawar ku. Allah ya muku albarka. Allah ya sa ku zama abin alfahari. Allah ya shiga al'amarinku. A hankali Tijjani yake amsawa, yayin da ni kuma ban amsa ba, ko da a zuci. Yana shigewa ya kalle ni a sanyaye, ya ce, Asiya Toro, baban murna bai ɗauki auren nan namu da wasa ba fa. Mu haɗa kanmu, kada mu bashi kunya don Allah. Na ja tsaki tare da cewa ni malam na gaji, tafiya zan yi. Hassan ya miƙo min waya sai ce saka min lambar. A tanzara na ce ba ni da ƙawa. Da sigar lallashi ya ce yanzu duk roƙon da na yi miki? Farin cikin da baban murna ya yi a dalilin ganin mu bai sa zuciyarki ta rusuna ba? Na murguɗa baki na ce to ai dai ka san ba ni da ƙawaye. Adda Nazira ce kuma ta yi aure. Sai kuwa Nasiba, ita ma kuma ai aurenta za a yi ko? Ya girgiza kai ya ce haka ne. To ina wannan faran mai ɗan jikin da yanzu kuke dawowa daga boko tare? Sannan tare nake ganin ku a wajen koyon kwalliya. Na zuba masa harara na ce tsabar sa mata ido har ka gane halittarta. Har abada ba za ka burge ni ba Tijjani, ba kuma zan baka lambarta ba. Domin dai da bakinka ka tabbatar min nema cikin nema haramun ne. Bari in shaida maka, tuni an kai kuɗin aurenta, dan na san kana iya lallaɓa a wajenta. Ya yi sororo, sai kuma ɓacin ran fuskarsa ya ragu. Ya ce ba na son lambar, na fasa, zan ba shi lambarki, sai ki faɗa masa ta yadda zai turo miki kuɗin ƙunshi da na kitso. Ya damu akan a sallame ki ke da ƙawayenki ne. Na yi shiru ban ce komai ba. A hankali ya ce ya yi miki haka? Na sake masa banza. Ya sassauta ya ce please mana Asiya Toro. Na harzuka na ce gaskiyar magana ba ka mini adalci. Idan ina ƙauna yadda kake gatsa suna na haɗi da na gari na, Allah ya tsine min. Ya ɗan murmusa ya ce da sannu idan kin kwantar da hankalinki, zan daina faɗa. Na samo miki sunaye masu daɗi da tsuma zuciya. Baƙin ciki ya sake tarnaƙe ni. Na ce zuciyar waye ɗin za ta tsumu? Ya maƙe ka faɗa ya ce ta Asiya Toro. Na yi ƙwafa na ce ai na gane zuciyarka babu alheri, shi yasa kake ƙyashin ce min yabi. Daɗin abin da dubinka suna faɗa min cikin girma da arziki. Ya ce nan da lokaci kaɗan komai zai zama tarihi. Kin ga dai na nemi arzikinki, ban kuma mayar miki da martanin baƙaƙen maganganun da kika min ba. Ina sake roƙonki idan abokina ya kira ki, ki taimake ni kada ki ba da ni. Ba amsa ba, ya sake cewa don Allah Asiya Toro. Cikin fushi na ce na ji. Daɗi ya kama shi, ya dinga faɗin na gode sosai. Ina fatan na ga ranar da zaki fahimci irin tarin alkhairorin da suke zuciyata, musamman akan lamarinki. A arziki na ce ai kuwa dai ba za ka ga ranar ba. Ya girgiza kai tare da faɗin babu damuwa, time will tell. Ya gyara tsayuwarsa ya ce ina son na tambaye ki, za ki iya zama a wancan ɗaya ɓangaren na dada? Maimakon na masa magana da baki, sai kawai na ɗora hannu a na fashe da wani irin kuka na tashin hankali. Murya na rawa na ce wato dai a cikin masifar gidan nan zan tabbata. Idan ko har a cikin gidan nan ake nufin na zauna da sunan zaman aure, Allah ya ɗauki raina kafin hakan ta tabbata. Na shiga uku ni yabi. Ya rikice ya faɗin yi shiru, yi shirinki. Ai dama na faɗa mata wajen ya miki lokal da yawa. Sannan biki samu sauyin muhalli ba. Yau ɗin nan duk inda gida yake zan nemo kafin dare. Da kuɗi a hannuna. Yi haƙuri ki daina irin wannan kukan. Kin ga yadda kika koma ko Asiya? Da kyar ya lallaɓa ni na shiru. Ya zara hannu a aljihu ya ciro chocolate manya masu daɗi da tsada ƙwaya biyu ya miƙo min. Ban san ya aka yi ba na fashe da dariya, ga kuma hawayen baƙin ciki na ziraro min. Da yake ɗan duniya ne, sai kawai shi ma ya fashe da dariya yana cewa ni na san Ubangiji zai cusa miki soyayya ta, dan ya san yadda ya gina taki a zuciyata. Da kyar na samu dariya ta tsaya, da hawaye idona na ce me zan yi da wannan abar? Ya zuba mini idanu yana wani limshe su. Ya ce wai dan fa kada na zo hannu na dukan cinya ne yasa na zo miki da su. Na rasa me zan ce masa tsabar takaicinsa da ya daɗa makure ni. Na ce to ajiye, idan ka ga yarinya ƙarama ka bata, amma ba ni ba. Ya waske ya ce Asiya Toro, maraina kaɗan fa ɓarawo ne. Kowa ba iya ƙarfinsa zai iya kyauta ba? Kin san wahalar da na sha kafin na samo miki wannan chocolate ɗin a garin nan? Saboda na san kina son ta. Amma ban burge ki ba ko? Idan kin yi haƙuri wata rana katan zan siyo na ajiye miki. Da sauri na ce da dai a ce ba hannun jinjiri ne da kai ba, tsabar ruwa. Ya nuna kansa da yatsa yana faɗin ni ne mai hannun jirajirai? Lallai kuwa zan baki mamaki Asiya Toro Local Government, Bauchi State of Nigeria. Ko kula shi ban yi ba na wuce shi na tafi na bar shi a tsaye. Tsabar takaicinsa da ya sake kula da ni. Ya ɗaga murya ya ce sai gobe zan dawo? Ko an jima ma in dawo? Da kansa ya ba kansa amsa da cewa to zan dawo da daddare ranki ya daɗe. Har na isa ƙofar mamakin Bulkacuwa kawai nake. Banda ya riga ya same ni a arha.
Ya rasa me zai kama sai chocolate ƙwaya biyu? Shi ko kunya bai ji ba? Amma dai da na tana halin rowarsa, sai kawai na janye mamakinsa. Na shiga tambayar kaina wani irin zama za mu yi ne da shi. Na tabbatar sassaucin da ya dan baya son in yarfa shi ne, amma da tuni ya baje mini kalolin rashin mutuncinsa. Na zauna na fara ƙoƙarin ci gaba da ƙullin siga, zuciyata ta shiga haikaito mini kayan jikinsa. Shadda ce a jikinsa, kalar ganye, wato kore sosai. Ya ɗora hular sanyi mai tambarin ƙungiyar Manchester United. Na sani kuma don ya ɓoye baba curarriyar su masa ne, tunda zafi ake yi ba sanyi ba. Da gani tun farar safiya ya sa kayan a haka, kuma shi ya ƙure malejin kwalliya ne. Na ja tsaki tare da cewa idona ya saba ganin samari ma'abota wanka da gayu, irin su Yaya je da Nura Tanim. Ta yaya Bulkacuwa ma zai burge ni? Gwaggo ta shigo ta ce, me ya faru da kika je? Na ya ƙasa da kaina na ce ba da bace ashe. Ta ce to waye? Na ɓata rai, duk da kan nawa yana ƙasa, na ce Tijjani ne. Daga haka bata ƙara cewa komai ba, ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta fice tsakar gida. Washe gari da azahar ina kwance a tsakar gida, sai ga Nazira ta zo. Karan farko da ta zo gida tun da aka yi mata aure. Duru ɗanin da nake ciki sai da na tashi da azama na rungume ta. Muka haye ɗan ƙaramin gadon gwaggo da muke kwana a kansa ni da ita tun fil azal. Da murmushi a fuskata na ce yau Ada Nazira ce a gidanmu? Ta ɗaka min duka tana cewa oh, har kin cire ni a cikinsa. To ke ma kwana nawa ya rage miki mu yi kunnen doki? Na ɓata fuska sosai. Ta ce daga wajen Dada nake. Suna can suna ta artabu da Yaya Bulkacuwa akan inda za ku zauna. Wai akan me zai je ya kama haya kamar ba shi da kowa a Toro. Shi kuma ya kafe ba zai zauna a cikin gidan nan ba. Na ɓata rai na ce ai wallahi na faɗa masa in dai ya yarda da tsarin su to ko sai dai a tsine min dan ba zan zauna a gidan nan bakin ciki ya ƙarasa ni ba tun ajali na bai zo ba. Ada Nazira ta ce haba, ashe tarjiya ya samu daga gare ki. Kin ga yadda ya fita take akan ba zai zauna a wajen ba? Dada har da kukanta, wai sai da ya bari su baban tsakiya sun gama gyara masa waje, sannan ya ce wai zai fita ya kama haya, kamar wanda ba shi da galihu a Toro. Shi kuma kin san shi, ya ce Salisu da ke haya rashin galihu ne da shi kenan? Ashe ashe gimbiya ya bice ta sa ya rikice ya turji. Ya kama miki gida mai kyau a bayan sakatariya, baki ga gidan ba, yanzu muka dawo, a mashin ɗinsa ya goye ni muka je, ya nuna mini gidan. Ni wallahi har na ji na daina ƙinsa. Kin ga rawar jikin da yake? Sai faɗi yake yi, ya kika ga wajen Nazira? Na san idan ya burge ki to zai burge ƙawata ki ma. Gaskiya ya bike ɗin mai sa'a ce. Gaba ɗaya ki rikita namiji irin Yaya Bulkacuwa. Murna nake yi, da dukkanin zuciyata nake jin addu'ar mu ta karɓu. Da ikon Ubangiji sai kowa ya mamakin alherin da zai biyo bayan wannan auren. Na taɓe baki na ce, ai ni dai an cuce ni kawai. Ɗazu muna magana ƙawayen amarya, na ce masa ni ba ni da ƙawaye. Ke ce, to kuma kin yi aure. Yana buɗe baki da yake shi ɗin bunsuru ne, sai cewa wai ina wannan ƙawar ta fara mai ɗan jiki. Kin san wa yake nufi? Kafin ta ce komai na zarce da Shafa'atu fa, ita yake nufi. Har ya kyalla ya ga halittu a tare da ita, shine zai sulala. Me za a yi da Tijjani ne? Na faɗi cikin ƙunar rai. Ga mamaki na sai ganin Nazira ne ta ƙyalƙyale da dariya sosai. Sannan ta ce da wuri haka ya bi. Na ɓata rai na ce ban gane ba. Ai kuwa cikin ido ta ce tun yanzu kin fara kishin Yaya Bulkacuwa? Ina kuma idan kin shiga hannunsa? Hawa ya balle mini ina cewa Allah ya sauwaƙe. Ashe baki fahimce ni ba Adda Nazira. Tunda kika kasa gane abin da yake zuciyata to babu wanda zai fahimce ni daidai. Na faɗi cikin kuka sosai. Ta maze ta ce ai kuwa dai kin san na san ki kamar yunwa ciki na. Wataƙila kuma 'yan watannin da muka yi ba ma tare ya sa na fara mance ki. Amma tunda kin ji ɓacin rai a dalilin magana da ne, ki yi haƙuri, da wasa nake yi. Shikenan? Da haka na fara goge hawayen idona. Sai yamma Lis ta tafi, na raka ta hanya ta hau abin hawa. Yana hanya dawowa sai ganin mutum ne kamar daga sama yana biye da ni. Bai yi magana ba, bare ni kuma, har muka iso gida. Sannan ya ce Asiya Toro manyan mata. Na wuce shi ne shigewa ta, yana ayyana shi bai sanya kintsa kanshi ba idan za shi wajen budurwa. Yana shiga na tare da babanmu a zaune. Ko hijabi ban cire ba sai ga yarinya cikin yaran baban kasuwa ta shigo. Ta ce Adda ya bi, ya Bulkacuwa ya ce wai sauri yake yi, ki je yanzu nan sako zai faɗa miki. Bakin ciki ya tokare ni, wai shi nan masharanci. Na fito babu ɓata lokaci na fita, ba don komai ba, sai dan baban Marna yana zaune, ba don haka ba sai dai ya bushe a wajen. Da fushi shimfiɗa a fuskata na isa, ya kalle na ce me kuma ya faru dan Allah? Ɗazun nan fa na ganki kina ta murmushi, Har na yi zaton ko labarin gidanki da Nazira ta gano miki ta baki, ya sauka miki da farin ciki mai yawa. Na ɗago na kalle shi ina rasa ma ajin da zan ajiye Tijjani. Na lura kusan halin mahaifina ne da shi. Za ka yi masa abin takaici sai su waske su nuna ba su gane me kake ba. Bare su nuna sun damu, a ƙarshe kuma sai su yi maka abin da kai ne za ka shaƙi takaici a cikin salama. Na wuce shi ne tafiya ta. A haka har kwanaki suka zo, ya rage saura kwanaki 2 ɗaurin aurenmu. A wannan ranar kuma aka yi mini jere. Da yake yaya Salisu yana aiki, ban san yadda aka yi ba, an ce dai an yi mana gado da kujeru ni da Ubaida. Na tuna irin yanayin damuwa da Nura ya shiga a dalilin rashina. Da hawaye a idonsa yake faɗin na tafka asara ya bi. Tijjani ya zama mai sa'a. Na yarda da ƙaddara. Na kuma karɓi auren ƙanwarki da hannu biyu. Insha Allahu kuma zan yi mata adalci. Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya mu cikin masu biyayya iyaye da haƙuri saboda shi. Da alhini mai yawa muka rabu, kimanin kwanakin sati kenan. Na nisa ina sake haikaitowa, banda ‘yan ƙofar mu babu wanda ya yaba lefe da kyawun gidana. Na rasa irin wannan masifa. Har gara ma an ɗan yaba gidan Ubaida kaɗan, duk da gidanta gida ne mai kyau sosai. Amma da yake da ahalin mu aka fi adawa, ba wani yaba an zuzuta shi kamar yadda ake kuzanta na su mai jidda da Firdausu ba. Haka gidan Nasiba aka yaba, aka koɗa lefanta kamar me, amma namun muƙus kake ji. A haka har Asabar ɗin da ta yi daidai da 20 ga watan 5 ta zo, aka ɗaura aure na da Bulkacuwa, sannan aka ɗaura na Ubaida da Nura, daga nan aka ɗunguma gidan su Nasiba aka ɗaura nata. Faɗin halin da nake ciki na damuwa ba sai na faɗa ba, amma dai ji ne kamar na sheƙa barzahu. Yana takura a ɗakin gwaggo, Nazira sai kai komo take cikin kwalliya, ga cikin jikinta da ya fara tasawa ya ƙara mata kyau sosai. Ihsan ƙanwarsa Bulkacuwa ta shigo, wai na je abokan ango na jira na. Akan dole na yadda na bi bayanta, na ce sai dai ta tsaya idan mun je. Haka na dinga yaƙi ina gaisa da su. Ala tilas na yadda aka yi hotuna. Shi kuwa ganin ya samu dama, har da sawa a mana daga ni sai shi. Cikin rufin asiri aka hidimar bikinmu. Ubaida aka fara rakawa da yake ba mu da nisa. Ni kuma baban murna hannuna ya kama ya damƙa baba ta Bulkacuwa. Ya ce raka ta ɗakin ta Hauwa. Allah ya kawar da dukkanin abin da muke tsoron faruwarsa a cikin aurensu. Ki kula da ita. Ko ba ni ne na haifa miki ita ba, ta zama ‘yarki, tunda surukuta ta mayar da ke uwa a gare ta. Bare kuma ni ɗin cikin mu guda. Ina roƙonki duk kuskuren da za ta yi miki a zamantakewarku. Kada ki mata hukunci cikin zato. Kada kuma ki bari shaiɗan ya rinjayar da aibinta a zuciyarki. Yarinya ce ita ɗin a gabanki, ko da kuwa ta kai shekaru 50 a duniya. Na danƙa miki ita, cikin gaskata cewar na bayar da ita a amintaccen hannun da ko ba na raye, za a yi adalci da sassauci. Ina fatan wannan ya zama sanadin ƙarin zumuncinmu, ba wai sanadin taɓarɓarewarsa gaba ɗaya ba. Duk da fuska ta a rufe take, amma na lura da yadda jikin baba ya yi laƙwas, domin ta kasa buɗe baki ta ce uffan. Na dai ga tana ta goge fuskar da na tabbatar hawaye ne. Tsawon lokaci babu wanda ya magana a tsakaninsu. Sai baban ne ya katse shirin ta hanyar faɗin ki saurare ni da kyau ya bi. Aurenki ya bambanta da na dukkanin 'yan gidan nan. Ina fatan kuma ya zama mafi daɗin misali a cikinku. Ki ɗauka ibada zaki. Kin san kuwa ibada wajibi ce, ba wai ra'ayi ba. Ina roƙonki ki zauna lafiya da mijinki. Ina alfahari da ke tabbas Asiya. Amma zan sake alfahari da ke ne idan har kika taka muhimmiyar rawa wajen mayar da Tijjani yadda muke son ganin sa. Na sani babban aiki ne mai nauyi, amma tunda an yi sa'a yana son ki, to matuƙar kin kwantar da hankalinki za a samu daidaito. Ina fatan na ganku da iyali masu yawa kuma cikin rufin asiri. Tashi ki je, Allah ya ba da sa'a, Allah ya miki albarka. Ina kallon yadda babu ta tashi da kyar, amma bata yadda ta saki hannuna ba tunda babu murna ya danƙa mata. Ta tayar da ni ta fita da ni, har lokacin kuma bata iya cewa komai ba. Har muka shiga mota muka isa gidan, tana riƙe da ni. Da kanta ta shigar da ni ɗakina, bayan ta jira na karanta falaki da nasu da attahiyatu har zuwa inda ake yin sallama a bakin ƙofa. Ita ce ta bani umarnin yin hakan, wanda sai lokacin na ji ta yi magana. Rawar da muryarta take ya sa na gane kuka take yi sosai. Duk yadda jama'a suke shiga da fita na ganin ɗakin amarya, bai sanya baba ta tafi ko ta saki hannuna ba. Matan gidanmu duk wacce ta shigo ta ga baba sai ta yi tiris. Hatta mama da matan baba na tsakiya da suka rako ni tare da ita, sai da suka tsokane ta suna cewa to ko dai ba za ki bar ta a ɗakin nata ba ne kamar yadda aka yi wa kowa.
Duk da hakan kuma bai sa ta bar ni ba, har sai da Aliyu ya ɗauko mata Bulkacuwa cikin abokansa da suke dakon a gama watsewa su rako shi. Yadda mahaifina ya danƙa mata ni a hannunta, bata saki hannuna ba duk tsawon lokacin nan. Ta kamo hannunsa ta haɗa da nata damƙe cikin nata. Ta ce ga ta nan, ubanta ya bani amana ta na kawo maka ita da kaina, saboda ya nuna mini ita ce tawa ba kai ba. Na karɓi amanarta, kuma na baka amanarta. Ka dinga tuna dalilin haɗin wannan auren, ka kuma zama cikin mutane masu halacci da saka alheri da alheri. Ban taɓa farin ciki irin na yau ba. Ka sani na haɗiye takaici da wahalolinka daban-daban. Zan mance komai na yi alfahari da kai, har ma na ɗaga maka sawuna ka shiga aljanna idan Yabi ta kuɓuta daga tozarcinka da ganga. Ko ba na raye, idan ka kyautata mata tankan ni ka yi wa. Albarka da farin ciki za su kewaye ka. Ka kula da tarbiyyarta. Kada ka bari ta bijirewa ƙa'idojin shari'a. Amma ka zama mai sassauci da kawaici domin dai yarinya ce ‘yar ƙarama. Ina fatan auren ya buɗe maka ƙofofin arziki da kuma fahimtar rayuwa daidai. Allah ya shirye ka, ya shirya maka iyali. Allah ya albarkace ku baki ɗaya. Ta miƙe ta bar shi a durƙushe yayin da nake kan gado, hannunmu kuma suna sarƙe. Sai da na tabbatar ta yi nisa na fincike hannuna, na ja tsaki na koma gefe. Murya Adishe ce, na yafe miki Asiyata. A gabanki baba ta ce amana ki ta bani. Na tausaya miki, na kuma yi miki sassauci. Na sake jan tsaki fiye da na farko. Ya miƙe ya fita bayan 'yan tsirarin ƙawayena sun fara hayaniyar ba a sayi baki ba dare na yi. Ɗaya ce ma ƙawata a ciki, ragowar huɗun kuwa duk wanda suka zo daga Kangire ne, wato kwazin ɗina da na dangin gwaggo. Sai kuma Isan ƙanwarsa, ita kuma a takure take a dalilin yayanta ne ango.
Ahab, ni na san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. A yadda Yabi take da taurin kan nan da tsiwa tsiya. Wallahi sai Bulkacuwa ya yi da gaske. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.